Babu abin da zai faru a doron duniya face da izinin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma face yana rubuce a cikin Lauhul Mahfuz.
بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ.
Lauhul Mahfuz allo ne wanda aka rubuta duk wani abin da zai faru a doron duniya har zuwa tashin alkiyama, tun gabanin halittar duniyar da muke ciki, wato wajen da alƙalamin da aka fara halitta ya rubuta gwargwadon abin da zai faru har zuwa tashin alkiyama. Faɗin Lauhul Mahfuz a cewar masana tarihi yana iya kaiwa tsawon sammai da ƙasai, kuma Allah Ta'ala yana kallon allon a kowace rana sau 360 a kowace duba, yana halitta, yana kashewa, yana rayawa, yana ɗaukakawa, yana kuma ƙasƙantarwa. Babu abin da zai faru face yana nan a cikin Lauhul Mahfuz, wato rayuwa da mutuwar kowane halitta, abubuwa da za su faru a duniya har zuwa tashin alƙiyama, ƙaddara da sakamakon komai. Kamar ko da yaushe, Sadiqa Umar Mai Malari ke muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da ni a ko da yaushe.